Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa NLC ta nemi sabon albashi mafi karanci ga ma'aikata na naira dubu wato 615. Hauhawar farashi ta kai kashi 33.20 cikin 100 a watan Maris. Har ila yau za ku ji cewa DSS ta kama wato makusanciyar El Rufa'i kan sukar gwamna Uba Sani. Idan muka koma fagen labarin ƙetare kuwa, ambaliyar ruwa a Tanzania ta kashe kusan mutum 60 cikin mako biyu. Fagen labarin wasanni kuwa, Manchester City na wato Manchester United za ta tsawaita kwangilar Rashford. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta gabatar da buƙatar ƙarin sabon albashi mafi ƙaranci na naira 16,000 wato na naira 615,000 domin magance ƙalubalen tattalin arziki da tsadar rayuwa da ma'aikata ke fuskanta a Najeriya. Shugaban ƙungiyar ne ya tabbatar da hakan ga gidan talabijin na Channels a ranar Lahadi. An cimma sabon albashin naira dubu wato sha shida da sha biyar duk wata bayan tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwadago ta NLC da TUC ne da nufin rage matsalolin kuɗin da ma'aikatan Najeriya ke fuskanta. Ƙungiyoyin ƙwadago sun ce mafi ƙarancin albashi na naira 30,000 a halin yanzu ba zai iya biyan buƙatun talakawan Najeriya ba. Suna masu ƙorafin cewa ba dukkanin gwamnoni ne ke biyan albashin ma'aikata na yanzu ba, wanda zai ƙare a watan Afrilu. Shekaru 5 bayan wato sabon shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya rattaba hannu kan dokar mafi ƙarancin albashi na shekarar 2019, inda za a sake duba dokar duk bayan shekaru 5. Ƙungiyoyin NLC da TUC a lokuta daban-daban sun yi kira ga gwamnoni wato gwamnatin shugaba Bola Tinubu da ta gaggauta sake duba mafi ƙarancin albashin ma'aikata. A farkon watan Janairu ne gwamnatin tarayya ta kaddamar da wani kwamitin mutum 37 kan mafi ƙarancin albashin ma'aikata na ƙasa. Da farko dai ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta sanar da naira miliyan 1 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi sakamakon hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar da ya jefa mutane da dama cikin talauci. Har ila yau, yayin da kuma TUC ta buƙaci naira 447,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi na wata-wata ga kowanne ma'aikaci, wanda daga baya kuma NLC ta buƙaci naira 780,000 wato da 94 ga kowane ma'aikaci. Amma ƙungiyoyin biyu a wata sabuwar shawara ga gwamnati sun buƙaci naira 615,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikata. Hukumar ƙididdiga a Najeriya ta ce hauhawar farashi ta kai kashi 33.20 cikin ɗari a watan Maris. A shafin ta na X, hukumar ta ce hauhawar ta ƙaru ne daga kashi 31.7 cikin ɗari na watan Fabrairu. A cewar hukumar, wannan ya nuna hauhawar farashi ta ƙaru da kashi 11.16 cikin ɗari a watan Maris ɗin shekarar 2024 idan aka kwatanta da yadda yake a watan Maris na shekarar 2023 da ya kasance kashi na wato 22.4 cikin ɗari. Kazalika, ƙididdigar da NBS ta fitar ta nuna cewa hauhawar farashi a Maris ɗin shekarar 2024 ta kai kashi 3.2 cikin ɗari saɓanin kashi 3.12 cikin ɗari da aka gani a watan Fabrairu. Hakanan wato hakan na nufin a watan Maris karuwar farashin kayayyaki bata kai wanda aka gani ba a watan Fabrairu. Daga ƙarshe, hawa farashi a watan Maris ta faru ne a lokacin da matakan da Babban Bankin Najeriya ke ɗauka Na wato na ɗaga darajar naira kan kuɗaɗen wajen suka wato ta'azzara. A makonnin baya-bayan nan darajar naira ta ƙaru a kan dala da fiye da kashi 40 cikin 100 daga kusan naira 1,900 kan kowace dala zuwa kusan naira 1,000 da naira 100 duk dala ɗaya. Najeriya ta fuskanci hauhawar farashin da bata taɓa gani ba a baya-bayan nan sakamakon faɗuwar darajar naira da kuma janye tallafin mai da gwamnati ta yi. Sau biyu babban bankin ƙasar na ƙara kuɗin ruwa a bana a ƙoƙarin daidaita farashin kaya. Jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a jihar Kano ta dakatar da shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje. Mai baiwa jam'iyyar shawara kan harkokin shari'a a ƙaramar hukumar Halliru Gwarzane ya bayyana haka lokacin da yake zantawa da manema labarai a Kano. Gwarzo ya ce sun yanke shawarar dakatar da Ganduje daga jam'iyyar ne sakamakon zarge-zargen da gwamnatin jihar Kano ke masa kan cin hanci da rashawa. Sanarwar ta ce dakatarwar ta fara aiki ne daga yau Litinin 15 ga watan Afrilun shekarar 2024. A ranar Lahadi ne jami'an tsaro da ake kyautata zaton jami'an tsaron farin kaya ne wato DSS ne suka kama wata mutuniyar 'yan Rufai kuma 'yar siyasa da ke jam'iyyar APC a jihar Kaduna, Aisha Galadima. Ana zargin kamen na da nasaba da wani saƙon da ta wallafa a shafin sada zumunta na Facebook da ta yi wasu kalamai marasa daɗi ga gwamnan jihar Uba Sani. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa majiyoyi sun nuna cewa Galadiman ta bayyana rashin amincewarta da kalaman Sani na baya-bayan nan game da tsohon gwamnan jihar Nasiru El-Rufai. Kamar yadda shaidu suka bayyana, an kama ta ne a unguwarsu da ke unguwar Tudun Wada da ke Kaduna a ranar Lahadi da yamma, kuma wasu abokanai sun bayyana cewa an kashe wayarta bayan an kama ta. Sai dai kuma da aka tuntuɓi babban sakataren yaɗa labarai na gwamna Muhammad Lawan Shehu, ya ce bai da masaniya game da kaman, kuma ya buƙaci ƙarin haske kan lamarin daga hukumar tsaro ta DDS wato ta DSS. Ba a sanar da ni cewa an kama wata ba da ta yi wasu kalamai marasa daɗi a kan gwamna Sani Uba ba, amma duk da haka ya kamata a tuntuɓe hukumar ta DSS game da wannan batu maimakon gwamnatin jihar Kaduna, in ji shi. Wani da ake zargi ya yi mankas da giya a lokacin da yake tuƙi ya hallaka wasu 'yan mata uku 'yan gida ɗaya a yayin da suke tsaka da yawon sallah a jihar Nasarawa. Mutumin da ake zargin ya yi tatil da barasa ya kashe 'yan matan da iyayensu ke unguwar Bayi a ƙaramar hukumar Tota ne da yammacin ranar Juma'ar da ta gabata. Wani dangin mahaifin 'yan matan mai suna Sa'idu Alhassan ya shaida wakilinmu cewa yaran Nusaiba, Maryam da Rumaisa sun je yawon sallah gidan ƙanin mahaifinsu ne, suna dawowa hatsarin ya ritsa da su. Har ila yau Suleiman, mahaifin yaran, ya ce haƙiƙa mutuwar yaran nasa ta zo a lokacin da ba a yi zato ba, amma babu abin da za su iya yi saboda Allah ne ya tsara haka. Suleiman ya buƙaci a saka 'ya'yan nasa cikin addu'a, yana mai fatan Allah ya gafarta musu. Wani ɗan sandan da ya buƙaci a saka sunansa ya tabbatar mana cewa wanda ake zargin na tsare a hannunsu kuma za su yi abin da ya dace. 'Yan bindiga sun sako ragowar ɗalibai da ma'aikatan jami'ar tarayya da ke Gusau, jihar Zamfara, wanda aka yi garkuwa da su a watanni 7 ɗin da suka gabata. A ranar 22 ga watan Satumbar shekarar 2023 ne mahara suka kusa ɗakunan kwanan ɗaliban da ke unguwar Sabon Gida a ƙaramar hukumar Bungudu a jihar Zamfara suka sace ɗalibai sama da 20, yawancinsu kuma mata ne. Bayan ƙoƙarin da hukumomin jami'ar da dangin ɗaliban suka yi, 'yan ta'addan sun sako wasu daga cikin bayan watanni, amma suka ci gaba da riƙe ragowar 23. Sai dai wani rahoto na nuni da cewa jami'an tsaro sun ceto sauran ɗaliban a ranar Lahadi. Har ila yau wata majiya da ke da masaniyar lamarin kai tsaye ta ce an saki jimillar mutane 23 ne a wato kuncin Kalgo da ke ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara, kuma aka mika su ga jami'an gwamnati a ranar Lahadi.
Majiyar ta ƙara da cewa an kuɓutar da wasu daga cikin masu yi wa ƙasa hidima, wato NYSC a taƙaice, da aka sace a jihar Sokoto. Daga ƙarshe, Zamfara na daga cikin jihohin da matsalar 'yan bindiga ta fi shafa a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Idan muka koma ɓangaren labarin ƙetare kuwa, kusan mutum 60 ne suka mutu tun farkon wannan wata sakamakon ruwan sama mafi ƙarfi da ambaliyar ruwa da aka afka a sassa daban-daban na ƙasar Tanzania, kamar yadda gwamnatin ƙasar ta bayyana. Ambaliyar ta yi mummunan barna musamman a yankin gabar tekun ƙasar, inda barnar ta shafi wato dubban gonaki, kamar yadda Mobhare Matinyi, kakakin gwamnatin ƙasar, ya bayyana a wata sanarwar da ya fitar a ranar Lahadi. Mr. Matinyi ya jaddada tsananin halin da ake ciki a yankin gabar tekun, inda ya bayyana cewa mutum 11 ne suka rasa rayukansu sakamakon ambaliyar. Ya ƙara da cewa adadin waɗanda suka mutu sakamakon ambaliyar ya kai 58, yayin da aka samu ƙarin asarar rayuka a wasu yankuna. Abin takaici, in ji shi, shine yadda wasu 'yan makaranta takwas suka rasa rayukansu a lokacin da motar bas ɗin su ta nutse a cikin ruwan sama da ya mamaye yankin arewacin ƙasar a ranar Juma'ar da ta gabata. Watan Afrilu dai shine kololuwar lokacin damina a Tanzania, kuma a bana an samu ruwan sama mai yawa idan aka kwatanta da shekarun baya. Makwabciyar ƙasar Kenya ma ta fuskanci makamancin ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, inda rahotanni suka nuna cewa akalla mutum 13 ne suka rasa rayukansu, yayin da wasu kusan 15,000 suka rasa matsugunansu, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. To idan muka koma ɓangaren labarin wasanni kuwa, Manchester United za ta tsawaita kwangilar Rashford bayan Munich ta tuntuɓi wato Zinedine da alamun tsohon kocin Bayern Munich da Monaco da kuma Wolfsburg Nico zai baye gurbin Jurgen Klopp a matsayin kocin Liverpool. Newcastle ta bayyana ɗan wasan tsakiyar Nottingham Forest kuma ɗan Birtaniya Morgan Gibbs-White mai shekara 24 a matsayin ɗan wasan da take matuƙar son ɗauka. Liverpool za ta ɗauko ɗan wasan gefen Ingila Marcus Edwards mai shekara 25 daga Sporting Lisbon a kan Euro 30. Marcus Rashford ya shirya ci gaba da taka leda a Manchester United bayan Paris Saint-Germain ta bayyana cewa ba ta muradin ɗaukar ɗan wasan Ingila mai shekara 26. Chelsea na shirin kai tayin ɗan wasan tsakiyar Netherlands Teun Koopmeiners ɗan shekara 26 bayan wakilanta sun je kallon wasan gasar Europa tsakanin Atalanta da Liverpool. To kuma da wannan rahotanni na wasanni muka zo ƙarshen labarin namu ne, amma kada ku manta, kafin mai sallama da ku za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayataccen shirye-shirye mata kafafen sada zumunta Bless da Facebook, Twitter da Instagram, dukkansu a Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Khadiza Ahmad ta ce mana labaran, sai abokan aiki da suka sada da ku, ne Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa ƙara sai ni lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.